من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. معشر المسلمين، huɗubar mu ta yau insha Allahu ta'ala tana magana ne, koko za ta yi magana ne akan abin da ya shahi lamarin waton yadda kai mahaifi za ka bi waton kadin gyara a tsakanin ɗiyarka da ka aurar zuwa gidan mijinta. Saboda a wannan lokacin namu abubuwa sun kai sun kawo, sai ka ga cewa more especially irin lokacin nan da muke ciki da wanda za mu ƙara fuskanta, abubuwa zabban sha'awa. Za ka ji ana ɗauran aure a unguwa, za a ɗaura aure ƙilan guda kaza, amma kuma ko da shekara za ta koma zagayewa sai ka ambato ko na ji sai ka ji an ce maka saura ai wane ya saki mata tai, wane ya saki mata tai, wane ya saki mata tai, saboda abubuwan da ba su kai ainihin laifin da ya kamata ma a ce mun ainihin rabu da matan ba. So wannan kuskure ne mai girman gaske wanda ya kamata wato Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya zama abin koyi gare mu. Mutuna Allah maɗaukakin sarki da kanshi ne fa ya kira aure, bayan ya kira shi sai kira shi mithaqan ghaliza. To wanda alƙawali ne wanda yake mai girman gaske, ya ku bayan Allah, dan me za mu yi wufantar da shi, mu wulaƙantar da shi, mu maida shi kamar ba komai ba? Za ka ga cewa Allah subhanahu wa ta'ala a cikin ayoyi daban-daban yana nuna mana falala da ainihin watan kwaɗaitar da mu zuwa ga abin da ya shahi lamarin aure, har ya kai Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa waton ya halatta mana daga karan kawunan mu, ya halatta mana matanmu ba don komai ba don mu natsu zuwa gare su, sannan kuma ya sanya mana soyayya da ainihin tausayin juna a tsakani. To kaga babu makawa wannan soyayyar da Allah subhanahu wa ta'ala ya sanya a tsakanin ma'aurata da kuma ainihin tausayin da Allah subhanahu wa ta'ala ya sanya, yana da kyau mu ainihin kula da shi domin mu ainihin riƙa wannan alƙawalin kamar yadda Allah subhanahu wa ta'ala ya tsara a shari'anci. A wato mutuna kuma wannan ainihin soyayyar da rahamar da Allah subhanahu wa ta'ala ya sanya, wato ni'ima ce wadda Allah subhanahu wa ta'ala yakan yi a tsakanin waɗanda suke ma'aurata. Sannan kuma mun riga mun sani wajibi ne wato in Allah subhanahu wa ta'ala ya maka ni'ima a matsayinka musulmi, ka gode wa Allah subhanahu wa ta'ala akan wannan ni'imar da ya yi maka. Domin mi? In ka gode, Allah subhanahu wa ta'ala zai ainihin ƙara maka ruɓanya, ko zai ƙara maka gwargwadon abin da ya maka na ni'ima. Allah maɗaukakin sarki yana gaya mana a cikin Alƙur'anin sa cewa mi? La in shakartum la azidannakum. In har kuka gode mana akan ni'imar da ne muku, to haƙiƙa tabbas wallahi zan yi muku ƙari. So kaga wato ni'imar da Allah subhanahu wa ta'ala ya yi mana da san ta hanyar sanya tausayi da kuma ainihin sanya ƙaunar juna, to ya kamata mu gode wa Allah subhanahu wa ta'ala. Ta yaya za mu gode ma wannan ni'imar da Allah subhanahu wa ta'ala ya yi mana? Shine ta ainihin bin karantarwar shari'a akan wannan lamari. Idan muka duba, akwai wata ƙadiya da ta taɓa faruwa a tsakanin Ali ibn Abi Talib radiyallahu anhu da matarsa, wato Nana Fatima. Kuma diba mu gani, Nana Fatima ta Radiyallahu anha ɗiya ce wa Annabi sallallahu alaihi wasallam. Bayan kasancewar ta ɗiya wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, tana da falaloli a tsarin a shari'ar musulunci wanda Allah subhanahu wata'ala ya bata wannan falalar. Na ɗaya daga ciki ita ce shugabar matan ainihin aljanna, wannan baiwar Allah. Amma kuma tare da haka sun yi aure da kuma Ali bin Abi Talib, wanda Ali bin Abi Talib mun san falalarsa, yana shi an na huɗu daga cikin halifofin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sannan yana ɗaya daga cikin wa'anda aka yi bushara da aljanna tun a nan duniya, yana cikin goman nan. Yana falalolinsa in muka ce za mu ainihin tsara suna da yawan gaske. To amma tare da haka nan, yau da gobe kan iya kawo wani abu a samu matsala tsakanin ma'aurata. Ya yiwu yau da kai da matarka ku ɗan samu saɓani, wani ɗan abu ya shiga na tsami. To amma ƙaƙa za a bi, kama ta za ka kai ta bugu, ko ainihin korarta za ka yi ta bar maka gidanka, ko a'a kama ta za ka yi ka kai ta ƙara, ko ita kama ka za ta kai ƙara. To wannan hadisin na Annabi sallallahu alaihi wasallam zai ainihin karantar da mu a tsari wanda ake bi domin magance irin matsala idan ta samu tsakanin mata da miji. Wata rana Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kawo wa diyarsa Nana Fatimatu radiyallahu anha ziyara a gidanta na aure. Ko da ya zo sai ya samu ainihin waton ya samu ita Nana Fatima a wani yanayi, a wani hali na daban. Da gani sai ya gano cewa akwai wani abu, sai kawai ya ce, waton yana tunatar da ita, sai yake ce mata, ina Aliyu bin Abi Talib dan baffanki? Bai ce ina mijinki ba, sai ce ina dan baffanki. Yana ce mata ina dan baffanta, sai ta ce to wani dan abu ne ya shiga tsakanina da shi, an dan samu yan matsala ce, to yanzu kawai ban san ma ina yake ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam nan wurin, domin ya ga alamun ta samu tana da damuwa, bai ainihin tsaya ya yi ce bare ya mata faɗa ba, ko bare ya kama hannunta ya tafi da abinsa gida ba. A'a, sai ainihin je neman Ali bin Abi Talib da kai ne. Ya je kama hanya yana neman Ali bin Abi Talib. Da ya je kama hanya yana neman Ali bin Abi Talib, ya je ya isko Ali bin Abi Talib a cikin masallaci. Da aka nuna mishi yana cikin masallaci kwance har ya yi kwana, ainihin mayafinsa ya faɗi daga ainihin kafaɗarsa koko ga jikinsa, wato turbaya ta ainihin kama jikinsa, bi ma'ana jikinsa ya samu ƙasa. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kama shashafe mai wannan ƙasar, ya kama shashafe mai wannan ƙasar. Da ya shafe mai wannan ƙasar, sai yake kama ce da shi, qum aba turab, qum aba turabin, ya kai baban ƙasa tashi. Kaga wannan maganar da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake kutuna ɗiyarsa wata cikinsa, ya je isko taron taɓace. Da ya isko ran taɓace kuma ta ce ga wanda ya ɓata mata ran, bi ma'ana ga wanda suka samu saɓani da shi, kuma sai ya je wajen neman shi. Ko da ya je neman shi yana kwana, da yana kwana jama'a ba ice ya samu ya ɗauka ya buga mai ba, ba ainihin cewa shurin shi ba, tashi mutumin banza, ba ainihin a'a, ƙasar ma da ta taɓa jiki ne a matsayin shi na wanda yake suriki ne, sai ya kama goguye mai wannan ƙasar. Ina fatar mun fahimta. Sannan sai yake ce mai qum aba turab, ai qum ya aba turab. Ya tayar da shi, da ya tashi sai ya abunga. Jama'a, wannan hadisin yana karantar da mu abubuwa masu tarin ɗimbin yawa. Yana karantar da mu abubuwa wanda ya kamata a ce a matsayinka na mahaifi, a matsayina na mahaifi, a matsayinki na mahaifiya, wannan hadisin yana karantar da mu darussa masu tarin ɗimbin yawa, wanda in muka bi su insha Allahu ta'ala za mu samu ainihin watan sa'ada a rayuwarmu ta auratayya da a rayuwar da yadda za mu yi zamantakewa da surukanmu, yadda za mu ainihin zamantakewa da matanmu, yadda za mu yi zamantakewa da kowa yadda ya kamata. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum. Wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Amma ba da yan uwa, bayan wannan mun ji ainihin waton abin da ya shafi rayuwar magabata dangane da abin da ya shahi lamarin waton kula da ainihin 'ya'yansu ko da ko suna cikin gidan aure. Ban manta ba, hadisin da muka karanta ɗazu na Annabi sallallahu alaihi wasallam ya isa ya zama jagora gare mu domin tafiyar da ma'amalantarmu a tsakaninmu da surukanmu. Kamar yadda wannan hadisin ya ainihin nuna mana, ya ku bayan Allah, Kenan daga ciki ya hannu wannan hadisin na karantar da mu, a matsayinka na mahaifi ka aurar da ɗiyarka, yana da kyau wata rana ka rinka kai mata ziyara. Domin mi? Annabi sallallahu alaihi wasallam, wato wanda shine jagoran kowa da komai, shugaban manzanni na Allah baki ɗaya, amma yakan kai wa ɗiya ta ziyara. Domin mi? Shi ma wannan abin wani abu ne wanda ke nuna soyayyarka da ɗanɗanka da kuma nuna mai abin da ya kamata ka nuna mai in har lokacin da koko an samu wani saɓani. Kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya je ya isko Ali bin Abi Talib da matarsa sun samu saɓani. Wannan kaga ya nuna mana cewa yana da kyau, abu ne mai kyau, yana daga cikin ladabi mai kyau a matsayinka na mahaifi ka ainihin rinka ziyarar surukan koko diyarka da ka aurar a wajen aure. Ba wai haka kawai ka aurar da ita ba, babu kai babu ita, shikenan sai dai in ta isko ka gida. A'a, kai ma wata rana ka kai mata ziyara, kamar yadda muka gani Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ainihin aikatar da haka. Wannan kuma yana ƙara lurar da mu cewa mi idan saɓani ya shiga tsakanin ɗiyarka da ainihin surukinka, ba wai tahiya kawai za ka yi ba ka ɗauki mataki ko ka ce mai tashi taho mu tai, ka ce mata taho mu tai, ku wuce kawai zuwa gidan ainihin ka. Wato in ya huce, ka ce in mijin ya huce zai zo ya same mu. Ka bi mataki na take yanke, ba ma tare da an ainihin waton wani ya la'akari ya lura ba. Za ka ga cewa ba tare da wani ya lura ba, an riga an solbe wannan matsalar ba tare da waton abin ya yi kamari ba. Amma sai ka ga yanzun ga a wanga lokacin da muke, jama'a, idan muka duba, ku ku gani duk cases ɗin da a cikin kotu, mahi yawancinsu na aure ne. Mahi yawanci neman rabuwar aure ta hanyar cutarwa bisa cutarwa, neman rabuwar aure bisa hul'i, neman rabuwar aure bisa kaza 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 da dai sauransu. Shin ya ku bayan Allah, me ya kamata mu yi koyi da Annabi sallallahu alaihi wasallam mana? Dan mi ba za mu yi koyi da shi ba? Kadiba na Fatima, kadiba darajarta, kadiba kimarta, kadiba yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ke santa, amma ya zo ya iske ta rayuwarta a ɓace. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana son na Fatima fiye da duk yadda kake zato, amma kuma duk da hakan ga isko ta rayuwarta a ɓace, bai ce Fatima tashi mu ta gida ba, in Aliyu ya ga dama ko ya ƙara abin da yake ya zo gida ya same mu. Ba haka yi ba. Abin da ya yi shine kawai ya je ya samu mijin nata ya bashi haƙuri. Kai ma bawan Allah haka ya kamata ka yi. Wani ya ka aurar da diyarka da wani, ka aurar da diyarka ga wani bawan Allah, sai aka samu saɓani, aka samu matsala, to ka yi iya naka ƙoƙari a matsayinka na dattijo wanda kai Allah subhanahu wataala ya ba wannan mas'uliyar na cewa mi ka kula da ainihin tarbiyyarta, ka ta kai ta, ka aurar da ita. Kuma in ka aurar da ita din kuma har yanzu ba wai responsibility ba karewa suka yi ba, sai ka ja hankalin mijin, ka ja hankalin matar, ba wai kawai abubuwa ba kamar yadda muke yi yanzu. Wannan kenan. Sannan daga wannan, yana da kyau a matsayinka na ainihin mahaifin ɗiya ka samu usulubi mai kyau wanda za ka ainihin fuskanci mijin surukinka, ko yadda za ka fuskanci surukinka da shi. Kadiba Ali bin Abi Talib radiyallahu anhu, dan uwan waye? Dan uwan Annabi sallallahu alaihi wasallam ne. Domin da mahaifin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da mahaifin Ali bin Abi Talib watan danwa da kane ne, tare suke. Ina fatar mun fahimta. Annabi sallallahu alaihi wasallam he da Ali bin Abi Talib danwa da karan kane ne. Bi ma'ana mahaifin Ali bin Abi Talib zaman wa yake ga mahaifin Annabi sallallahu alaihi wasallam. To ya isko saɓani ya shiga tsakanin shi da Nana Fatimata radiyallahu anha, sai ya zammi ba mijinta ya ce ba, bai ce aina zaujuki ba, cewa aina ibnu ammiki, ina dan baffanki yake. Saboda mi? Idan har tana jin wani abu da ya mata na ciwo, to sai ke tunatar da ita, ki tuna akwai kusantaka, akwai dangantaka tsakaninki da wannan Ali bin Abi Talib din. To ashe ko dan wannan dangantakar me ya kamata ki sai ki huce, ki dan samu sassauci a rayuwarki. Ina fatar mun fahimta. Kaga wannan kenan, ba faɗa ya kama yi mata ba, baki san falalar Aliyu ba, baki san kaza ba, baki san kaza ba, a'a, sai ya tunatar da ita da dangantakar da ke tsakaninta da Aliyu bin Abi Talib. Da ya je wajen Aliyu bin Abi Talib, Aliyu bin Abi Talib kwana yake yi, bai shure shi ba, bai buge shi ba, bai mi ba, sai ya kama shafe masa jikinsa da ƙasa, ya kama shafe masa jikinsa da ƙasa, yana shashafe mai, yana kakkaɓe mai jikinsa. Sannan sai yana ce mai qum aba turabin, ya kai baban ƙasa tashi, Tashi daga baccin da kake yi, ka tashi daga yanzu. Don Allah, wannan bawan Allah Ali bin Abi Talib in ya farka, shin da daɗi zai farka ko da ɓacin rai? Babu shakka wanda duk aka yi hakan ga zai tashi yana murna, yana farin ciki. To Ali ibn Abi Talib, wanga sunan da Annabi sallallahu alaihi wasallam ko wanga alkunyar da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi masa, ta ce mai Abu Turabi, ta fi kowace alkunya soyuwa ga Ali ibn Abi Talib, kamar da malamai suka bayyana. Ina fatar mun fahimta. Sahal ibn Sa'ad Sa'id yake cewa wannan alkunya din ta fi soyuwa ga Ali ibn Abi Talib fiye da duk lakanin da ake masa. A ce mai ya san a kira shi da Abu Turabin. Saboda mi? Saboda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kira shi, kuma a yanayin da ya same shi, yadda ya yi mai wannan abin da yadda ya kira shi da wannan sunan. Ina fatar mun fahimta. So yana da kyau kai ma bawan Allah ko yi haƙuri, mu yi haƙuri gaba ɗaya. Zamantakewa ta aure sai an yi haƙuri, sai an ainihin yi kai zuciya nesa. Ba abu ne wanda za a ce an zauna ba yau, an zauna gobe. So ne ake in an zauna da yau da gobe da jibi da gata har koyaushe ya zama ana tare, kuma ana tare cikin aminci da lumana. Ba a son sawo saɓani ko a ce rabuwa. Yau ka auri wannan ka sake ta, ta haihu maka ɗiya biyu. Ka auri wannan ka sake ta, ta haihu maka ɗiya biyu. Jama'a, mi an kai? Sai ka ga mutum da ɗiya 20, amma kuma matan sai ka ga mata 10 ya aura, wagga biyu, wagga biyu, wagga biyu, wagga biyu haka. To ina amfanin haka nan? Sai ka ga cewa an zo gida ya tarwatse, an samu saɓani. Maimakon a ce abu gida ya zama united, ya zama ainihin waton haɗe, sai ka ga cewa wannan gashi nan ta hasabuhum jami'an wa qulubuhum shatta, kowa da inda yayi. Kaga wannan bai kamata ba. Ya kamata a ce mu sa zukatan mu haƙuri. Mu da ke da auren, misali ma'aurata, kai miji ya kamata ka sa haƙuri dangane da matarka. Ka sani cewa lalle shakka babu yadda za a yi da naka tunani da na matarka su zama ɗaya baki ɗaya. Domin mi? Akwai waton fifiko wanda Allah subhanahu wataala ya sanya a tsakaninka da matarka. Bai yiwa tunaninka da nata ya zama ƙwara guda. To kai ya kamata ka san da haka. Lokacin da sa'insa ta samu Ali ibn Abi Talib da matarsa, jama'a, Ali ibn Abi Talib ba cewa yayi bai wallahi sai ya kakkarya ta ba, ainihin shurin ta ce zai yi ba, ba bugun ta tsaya yi ba, ta hau ya hau. Idan aka tsaya mi za a yi? Saɓani zai zo mai girman gaske, abinda ba a so kilin ya sai ya tashi ya tahiya ta. A lokacin da ya zo, lokaci ne wanda ya kamata a ce duk sadda aka je za a samu mutum a gida, don lokaci ne na ƙailula wanda mutum ke kwantawa a gidansa wannan lokacin. To sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo ya iske bai samu Ali bin Abi Talib a wannan lokacin ba. To tunda ya ga bai same shi ba, me ya kamata yi? Sai ya duba, lalle tabbas akwai wani abu, dan bai yiwa irin wannan lokacin a ce yanzu misali ba a samu magidanci a cikin gidansa ba. To sai je bincika, da ya bincika ya je gano Ali bin Abi Talib, ya same shi masallaci. Dan mi? In ya tsaya gida wani abu na iya faruwa na matsala. To kai ma haka, ta yi maka ba abu mara daɗi, kar ka tsaya kai ta sa'insa, kaza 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 kaza, ga yara kowa na ji. Me ya kamata ka yi? An dai dan samu saɓani ko, to dama haka rayuwar take tahowa, yau daɗi gobe akasin haka nan, ko ba haka ba? Hausawa suka ce ƙwace zo mu zauna, ya ce to zo mu saba. Kun zauna tare, kun ainihin rayuwa cikin jin daɗi, wata rana saɓani ya zo, kuma haka nan normal ne cikin rayuwa, ana samun haka a rayuwa, ana samun kasancewar wannan. To ta ɓata maka rai, instead of ka zauna nan tare da ita, sai ka tashi ka bar wannan wurin, ka koma wani wuri inda ko da za ka dawo kana sa ran ta huce. Ita ma ko da za kai ma ko da za ka dawo ka samu waton peace of mind, ka dan samu relief, abubuwan ka sun abun ga. Maimakon kuma in ka zo yanzu ba tuna mata za ka yi ba, wai ke ɗazu in ban da renin wayo ni za ki ma kaza kaza kaza, sai ka ƙara motsar da abin da kuma aka tasar ɗazu. Ina fatar mun fahimta. So yana da kyau bayan Allah mu kula da wannan, domin mi? Al'ummomin da muke tare da su mu kula, sai haga cewa mi kana tare da wa'anda kilan ba addinin ku guda ba, sai haga mutum ya auri mata, amma for how long sun yi rayuwarsu ba tare da abin gaba? Shin wai saɓani ne ba su samu? Addinin su namu ne? Karantarwar da duk ka sani ingantatta lalle akwai ta cikin musulunci, musulunci ne ma ya zo da ita. To shin haƙuri za su hika? Babu sabr. Duk littafin da akwai wanda ke bayani akhlaq sai ya kawo maka babu sabri, haƙuri dai ayi haƙuri. Wa ya fi cancanta kai haƙuri da shi ya kai bawan Allah? Ba matarka ba? Annabin rahama sallallahu alaihi wasallam yake cewa mi? La yafruku mu'minun mu'mina in kariha minha khuluqan radiya minha akhar. Babu yadda za a yi kace kai ka kyamaci matarka gaba ɗaya, kana ta abin ga, kana munana mata abin ga maganganu da sauransu. Domin mi? In tana da wata ɗabi'a wadda ba kyau, To lalle akwai wata ɗabi'a wadda take da ita mai kyau wadda kana iya yarda da wannan ɗabi'ar tata. Allah subhanahu wata'ala ya amfanar da mu da abin da muka ji. Allah subhanahu wata'ala ya sanya mu gyara a tsakanin zamantakewar mu da iyalin mu baki ɗaya. Allah subhanahu wata'ala ya taimaki shugabannin mu wanda ke ƙoƙarin karantar da mu addinin musulunci a lailan naharan. Allah subhanahu wata'ala ya ƙara haskaka musu kwakwalansu da zukatansu, ya kuma ba su ikon yi dan Allah. Muna roƙon Allah subhanahu wata'ala shugabanninmu na mulki waɗanda Allah subhanahu wata'ala ya ba ragamar jagorantar mu, Allah subhanahu wata'ala ya sanya albarka a cikin wannan jagorancin da ya ba su. Allah subhanahu wata'ala kuma ya ɗora su akan abin da suke so ko yake so kuma yake yarda da shi. Muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya ƙara taimakon ainihin shugabanninmu da ainihin shugabannin al'umma baki ɗaya, wato waɗanda ke jagorantar wannan jiha tamu da ma ƙasa baki ɗaya. Abubuwa suna faruwa na rashin tsaro. Allah subhanahu wataala, ba mu da ƙarfi, ba mu da dabara, kai kaɗai ne ke iya kare mu. Ya Allah, ka kare mu. Wa'anda Allah ka jarabta da wannan ibtila'i, muna roƙon Allah subhanahu wataala ka da ka kare ainihin su da wannan, kuma mu da bai kawo gare mu ba, muna roƙon Allah subhanahu wataala kariya. Muna roƙon Allah subhanahu wataala ya tsayar mana da wa'annan fitintunin da ke damun mu. Allah ka tsayar mana da su, ya Allah ka tsayar mana da su, ka tafiyar da su ya Allah daga gare mu. Ya Allah subhanahu wataala, ka zaunar da musulmi da ainihin ƙasashen mu na musulunci lafiya. Allah subhanahu wataala, ka taimake mu da taimakonka, ka kuma ɗora mu akan abin da kake so kake yarda da shi. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wa qiyaman ila salatikum yarhamkum rahman.